أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu Allah ya yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya don girman Alƙur'ani, don alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci na yau, wato shine maganin farin jini mujarrabun. Idan ya zamanto cewa kana so ka samu farin jini a cikin al'umma, ko kina so ki samu farin jini a cikin al'umma, insha Allah ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan sirri ko ki haɗa wannan sirri ki dinga amfani da shi. Kuma ga waɗanda suke neman mijin aure inda suka rasa mijin aure, ke ma za ki iya amfani da wannan. Insha Allah idan kin yi amfani da wannan, insha Allah za ki samu, za ki farin jini da za ki ga maza suna zuwa har ki zaɓa wacce kike so, wanda kike so a cikinsu da yardan Allah. Haka namiji ma in kana fama da irin kana neman aure amma mata ba sa yin ka, insha Allah ka yi wannan. Insha Allah za ka samu matan da za ka aura. Wannan sirrin, wannan maganin farin jini, wannan maganin farin jini ne mujarraban insha Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da wasu amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake haɗa wannan sirrin shine kamar haka. Ana zuwa samu, za a je a samu fure tumfafiya amma a ranar Juma'a. A ranar Juma'a da safe sai ka je ka samu fure tumfafiya, amma za ka tafi, za ka samu wannan fure tumfafiya ne a kan bishiya 20 na tumfafiya. Idan ka je wannan gurin wannan bishiyan, idan ka tsinke shi furen, sai ka kara je wani gurin bishiyan tumfafiyan ka kara tsinke furen, haka har sai ka je wajen bishiya guda 20. Idan ka yi wannan, sai ka dawo gida, sai ka shanye wannan furen ya bushe. Idan ya bushe sosai, sannan sai a dake shi, a dake shi sosai, dakan turare za a yi masa. Idan aka gama dake shi dakan turare, sai a zuba wannan wato turare danduwala. Sai ka samu turaren danduwala mai kyau, sai ka zuba a ciki, sai ka cakuɗa, sai ka cakuɗa, ka cakuɗa sosai, sai ka ringa yin hayaki da shi. Insha Allah, in dai farin jini kike so, za ka samu farin jini sosai a cikin al'umma. Wannan sirrin na farin jini ne mujarrabin. Jama'a, duk wanda ya zamanto yana so ya samu farin jini, ko 'yan kasuwa ma zai iya amfani da shi. In dai kana harkar kasuwancin amma ba ka da farin jini, mutane ba sa so su yi mu'amala da kai, kai ma ka yi amfani da wannan. Na'am, insha Allah, wannan sirri na farin jinin da za ka samu karɓuwa, aure kike nema ko aure kike nema, kana harkar kasuwanci ne, ba ka samun mutane, mutane ba sa so su yi harka da kai, ko mutane a cikin al'umma mutane ba sa son ka, ka yi amfani da wannan. Insha Allah za ka koma abin so da yardan Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓe mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don al'umma annabi da wasu amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.